Yadda Allah ya kori ƙauyanci, kun ce sai kun masa rana. Akwai ranar ƙauyawa, a aurenka ake. Dole sai ka dawo ba ƙauye. Duk yadda Allah yake koran ƙauyanci kar a yi shi, ka ce sai an yi. Ka ɗebo mata ka zo ka ajiye da aurensu, wata ta ajiye ɗanta tana rawa saboda aurenka. Ka ɗauko makaɗi da ba shi da kunya yana cewa ta girgiza can, tashi ki taka, ranar ku ce. Kai kuma kana zaune, kuma dan tsaban almubazzaranci ka nuna ma Ubangiji dukiyar da yake tsare ta, ka je ka canzo sababbin kuɗi, ka zo ka rinka kari ana taka kuɗi. Dukkan abin da addini ya ce ma kar ka yi shi kai, kuma kana son sai Allah ya maka albarka. Sai ka ƙwace albarkar mu gani. Shi yasa billahi lazi ko ta kashe ka daga ƙarshe, dan yanzu sun fara kisa. Wallahi tallahi sun gano kuma haukata ne. Ka kashe mata kuɗi kai komai kuma ta farɗe ka wallahi, kuma ba abin da za a yi. In 'yan sanda sun kama ta, ta ce tana da aljanu. Sai yaya? Ba shi kenan ba, aljanunta ne suka tashi, ba abin da alkali zai yi. Ƙarya kuma suke yi, saboda sun fahimce ka wawa ne, shaidani ne kai, ba Allah kake bi ba wallahi. Duk sirrin ka ta sani, tun kuna nema ta gane ka cewa kai shaidan ne, ba mutumin Allah ba ne, ba Allah kake bi ba. Saboda haka ta ci kuɗinka kuma ta farɗe ka, kuma aljaninta ne, kuma a halatta mata gado, ta kwashe dukiyar mu gatsiya. Uwarka tana ji za ta tafi da kuɗin. Sai me? Mahaukaci ne kai. In mun yi magana ku ce mana gardawa, antisocial, mu kenan. Ba haka kuke gaya mana ba? Haka ake yi irin wannan shashancin ai tai.